Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Farin leda ke kika tona asirin cefane, abin kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba. Farin leda, farin leda, farin leda, farin leda. Haɗin Allah sai ya ciro fari ya haɗa da kala daban. Ikon Allah ya ɗauko na baya ya je ya aje gaban. Mulkin Allah ya ɗau ƙarami ya aje shi a shugaban. Sai farar leda ta bayyana sirri ko ba a ganta ba. Wani ya zama zaman haƙuri da kuntata. Rayuwa ta duniya ba ta tabbata. Farar leda, farar leda, farar leda, farar leda. Farin leda ke kika tona asirin cefane, abin kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba. Farin leda, farin leda, farin leda, farin leda. Haɗin Allah sai ya ciro fari ya haɗa da kala daban. Ikon Allah ya ɗauko na baya ya je ya aje gaban. Mulkin Allah ya ɗau ƙarami ya aje shi a shugaban. Sai farar leda ta bayyana sirri ko ba a ganta ba. Wani ya zama zaman haƙuri da kuntata. Rayuwa ta duniya ba ta tabbata. Farar leda, farar leda, farar leda.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli ga 3 in 1 kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Haba 'yan mata, ya kina tafi kina waje-waje saura kiris ki buge ni?
Da Allah malam, kai haƙuri.
Haba. Wai wani ne biyo ki ko baki da gaskiya ko wani abu kika aikata mara kyau a wannan lungun kina tafi kina waje-waje?
Wallahi malam, babu ɗaya, tunani ne kawai ya mu.
Yarinya karama kamar ke, tunanin me zai dame ki?
Malam, kai dai ai sha'ani kawai, na birni ya cuci na ƙauye. Ka san an ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yafi.
To, Allah ya sawwaƙe. Amma dai dan Allah dan Annabi nan gaba in ana tafiya akan hanya a dinga kula.
To na gode, na gode sosai.
A ji dan Allah dan Annabi, yarinya karama wai tunani ya mata yawa. Tunani, to tunanin me za ta yi? Ciyar da ita ake a gidansu, ba ita take ciyarwa ba. To, Allah shi kyauta, Allah ya sa mu dace.
Ba koma gasa kai abin ko na rewa mai bai mai danna. Wannan kaga har yanzu ba buga a.
Hajiya Sadiya? Hajiya Sadiya, an buga da ke an bai.
Farar leda manya. Dama kana duniyan nan?
Ina duniya. Lalatu, kuke sani akwai nuku da kujiba kujiba, shiga nan fita nan.
To ai kai baka rabuwa da sabgogi. Lafiya kake so ka zo guri na?
Ah, Hajiya Sadiya, ai na ji labarin ashe auren ki ya mutu.
To da aure na ya mutu sai aka yi yaya?
Wai da so ne in zo in same ki, kin gane? Mu yi magana kawai shikenan, wai na mai na abun nan. To menene a ciki?
Kun ji dan Allah farar leda. Yanzu ni kake so zaka aura? Har kake cewa zaka zo guri na? Me na sama ya ci bale na ƙasa? Me kake da shi da zaka bani? To shi mijin nawa ma saboda yana da arziki ne shi yasa na yadda na aure shi. A yanzu haka da nake gaya maka, wanda nake son aura, wanda ya fi shi arziki nake son aura, wanda zan san na aure shi. Kaga yanzu akwai kwangilan da nake so zan baka in zaka iya.
A'a, to ke ko Hajiya Sadiya wace irin kwangila ce kuwa?
Alhaji Usman mai kayan ƙarfe nake son aura. Ya za ka yi ka haɗa ni da shi?
Amma menene? A'a, kai da ki damu Hajiya Sadiya. Zan je in fara share miki hanya. To amma kin san matsala ta. Me ye sadaki na?
Kai farar leda, wallahi ba za ka canza ba. Ba abin da ya wakana amma kana neman ai kana maganan kuɗi?
Ai ke ma kin san ka'ida ta. Dukkan in fara aiki dole sai an tura maka kafin alƙalami.
Ba ka da matsala in dai wannan ne. Tura min account number ɗinka in maka transfer.
A a a Hajiya Sadiya. To amma ni ina wani san wanda ma bakunan nan garin suke. Kawai ni na fi son in ji dubus a hannuna. Kawai.
A to gaskiya akwai matsala. To ai yanzu ba cash, kai baka san yanzu matsalan cash ake ba? To kai ƙoƙari ka je ka buɗe account.
To, amma Hajiya Sadiya ba komai, zan je in buɗe account. Yanzu da yadda za a yi ba matsala.
Eh, ina Ina Kai ƙoƙari ka kawo account number dan maka transfer ko dan wani abu ne kafin alƙalami kafin nan komai ya samu ya kankama.
Insha Allah. Eh. A ba komai wallahi. To ba matsala.
Saboda ina son in yi babban kamu ne.
To ba matsala. Hajiya Sadiya. An buga da ke an baki.
Wallahi ba matsala.
Farin leda ke kika tona asirin ke mane. Baƙar leda. Ke kika.
Ah, Inspector.
Wakili.
Muna lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gida?
Ya ayyuka?
Alhamdulillah, na ganka kaman an kana sauri kaman an koro ka, ya dai?
Wallahi sako ne na DPO.
Na'am.
Na je wajen gidan mai unguwa amma ban same shi ba.
Ya, to ai shi ma ina ganin to bai dai sani ba gaskiya. Amma mai unguwa ai ya jima baya gari ai.
Amma tun da na ganka na ji daɗin ganinka.
Na'am.
Domin duk abin da mai unguwa zai yi, kai ma za ka iya.
Na'am. Gaskiya ne.
Kaga saƙon nan.
Na gani, na ga hoton mace.
Wannan yarinyar sunanta Safina. Ta gudo ne daga garin Yola. An ce an ganta a wannan unguwa taka. Mahaifinta ya kasance babban mutum kuma yana da dama sosai. Kuma abin da zai baka mamaki, ita kanta yarinyar fa tana da aure.
Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma mijin nata ba jigari jigari ba ne ba. Shi ma yana da damar, yana da rufin asiri. Matsala ɗaya ta fitinar yara wai ba ta son sa. Sai ta baro inda take ta zo wannan garin.
Inna lillahi wa inna ilaihi
An fitar da masaniyar cewa an ganta a wannan nahiyar. To shine DPO ya ce in zo in kawo wa mai unguwa wannan hoto.
Na'am.
Ya ce na same shi na sanar da wannan saƙo nasa domin a samu taimakon da za a yi, tunda shine mai unguwa, shi ya san gida da saƙo da lungu na cikin unguwarsa, shine zai ba da haɗin kan da za a nemo wannan yarinya. To amma na san kai ma duk abin da zai yi, tunda kai ne wakili, in Allah ya yarda za ka yi shi.
Wannan wace irin rayuwa ce muka shiga? Yaran zamani, iyayenku su nuna muku ga waɗanda kuke so su suke so ku aura, suna ganin su ne mafi alkhairi a gare ku, amma sai su tubure su ce su ba haka ba, son zuciyarsu suke so. To amma dai duk da haka DPO, inspector, faɗuwa ta zo daidai da zama. In Allah ya so ya yarda, tunda harka ce ta gyaran aure, in Allah ya so ya yarda za mu iya bakin ƙoƙarinmu. Kuma yanzu insha Allahu in na je inda za ni na dawo, zan nemi su farar leda, don su ne masu ba da gidaje a unguwan nan, masu ba da haya. To insha Allahu za mu zauna da su mu tattauna, inda akwai waɗansu ma waɗanda suke irin sana'a tasu, zan sa ya kirawo su, za su zo mu zauna, sai mu ji ina za a kamo bakin zaren inda za a ɗaure.
Eh, insha Allah. In Allah ya ba komai.
Na gode.
Eh, masha Allah.
Za ga
A ga to masha Allah. A gaishe shi.
To a sauka lafiya.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wa a'a, sannan ku shiga. Sannu da zuwa. Ku ƙarasa, ina zuwa, ni ma yanzu zan je in dawo. Ku ƙarasa.
Anti, ni da in kin je siyo kayan nan, dan Allah ki haɗo mana da sarki.
Cefa ne fa nace zan yi. Bari in dawo.
Alhamdulillah. Ni an ta ki manta.
Yawwa. Aha.
A wai lafiya na ga har yanzu ba a fara haɗa miyan nan ba bayan komai ya kammala?
Duk wannan ba damuwa ba ce, jira muke sarki ya ƙaraso, yana ƙarasuwa za a yi komai cikin sauƙi da lumana.
A'a, wani irin sarki? Bayan duk wannan ɗawainiyan da aka yi, waye sarki?
La ga sarkin nan ma ya ƙaraso.
Kwarai kuwa, wannan shine sarki a girkin ku da kuma duk wani sinadari domin jin daɗi zuwa sai zuciya mai gidanki da kuma sauran 'yan uwanki. Sai da kai sarki.
Haba Saratu, matsala ta da ke son zuciya. Me kuma zaki da shi? Wannan abun fa na faɗa miki shi akwai shi a faɗin garin da kewaye.
Ai matsalar kuɗin siyan shine tashin hankali.
Ke, kin ga babu wani tashin hankali. Sauki ga kuma sauƙin samu.
Ga kuma biyan buƙata.
Haɗin Allah sai ya ciro.
Ofisa, yanzu nan ne anguwar da 'yata ta zauna?
Ƙwarai kuwa Alhaji. Ƙwarai kuwa. Ina mai tabbatar maka da cewa a binciken da muka sa yaranmu suka yi a cikin fararen kaya, su suka tabbatar min da cewa an ganta anguwan nan aƙalla a ƙasa da mafi karanci ya kai sau 10.
Yaro man kaza. Yanzu wannan yarinyar nan ta zaɓi ta zo ta zauna. Tana cikin can Yola, anguwar da take GRA ne. Tana zaune ko ina kwalta ne da siminti, amma ta zaɓi ta zo ta zauna a nan anguwa. To zaman ta a nan ma ai ko sauro ya ishe ta.
Alhaji, magana ta gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Tun farko bai kamata ka aura mata mijin da bata so ba. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalar ta ta fara janyo wannan abin ya faru. Ina so ka sani, wannan yarinyar ita kaɗai ce 'yarka a duniya. Idan ta faɗa mugun hannu fa, da kun bata da zaɓin da ta zaɓa ba zaɓin ƙarfin tsiya kuka yi mata ba, da ba a kai ga haka ba.
Ofisa, wallahi ni da kaina na san na yi nadama. Sai daga baya na yi nadama, na yi kuskure da na ba ta zaɓinta.
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Duk abin da ya kamata akan wannan ita ka mun yi shi wallahi. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa har mai anguwa na sa aka tura masa ciki aka tafi da hotonta ya gani ko ina kwararo lungu sako, amma ba wanda ya nuna ya san ta.
A'a ofisa, ai tun da an tabbatar da ta taɓa zama a unguwan nan, to a cikin dillalan unguwan nan wani ya santa a cikinsu. Ofisa, masa a kira mana dillalan unguwan, wani zai san inda take tunda an tabbatar ta zauna.
To, ba zan ce maka a'a ba akan wannan abin da ka faɗa, amma ina mai tabbatar maka da cewa na sa mai unguwa ya kira duk dillalan da suke cikin wannan unguwar, kuma ya zauna da su, kuma ya tambaye su zancenta ita Safana ɗin da hotonta ɗaya bayan ɗaya sun duba sun gani, amma gaba ɗayan su karkata kaf ba wanda ya nuna ya santa kuma ba wanda ya nuna ya taɓa ganin ta. Wannan shine abu.
Ai duk wanda ya santa tunda ya tabbatar neman ta ake yi, ba zai taɓa nuna ya santa ba. Amma ni ina da wata dabara. Ka kai ni wajen mai anguwa, ni na san abin da zan yi insha Allah.
Shikenan, tunda haka buƙata, wannan abu ne mai sauƙi. Mu je in kai ka gidan mai anguwan, ai ba nisa, ga can can ƙasa ne kaɗan, ba nisa ba. Mu je in kai ka. Mu je.
Farin leda ke kika tona asirin cefane, abin kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba. Farin leda, farin leda, farin leda, farin leda. Haɗin Allah sai ya ciro fari.
Assalamu alaikum. Yawwa, Tafida, haka na ji daɗin haɗuwa da kai.
Ina fatan dai lafiya ko?
Lafiyar ce ta kawo haka, wani raɗe-raɗe na ji.
Shi yasa nake so na tambaye ka domin na gane gaskiyar magana. Kuma dama ina so in baka shawara kan al'amari.
To, tsegumin duniya dai baya ƙarewa. Wani abu aka ce maka na yi?
A'a, ba wani abu aka ce ka yi ba. Wani abu ne dai ya faru a gidan da kake zaune. Gaskiya ne farar leda ya kawo wata baƙuwa a nan gidan da kuke zaune?
Eh, gaskiya ne ya kawo ta, amma dai bata jima ba, bata fi wata ɗaya ba kuma ta ɗebe kayanta ta tafi.
To a zahirin gaskiya wannan yarinyar mata aure ce. Yanzu haka 'yan sanda neman ta suke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe dai wannan dalilin ne yasa aka ce ake ta zuwa nema na gida ba a same ni ba.
To amma menene yasa ba a samun ka gida?
Eh wallahi, ka san matata ba ta nan. Ta yi yaji tsawon lokaci. Wannan dalilin ne yasa ko an zo nema na ba a samu na, a gidanmu nake kwana. Amma dai ina sa ran cewa insha Allahu nan da sati ɗaya za ta dawo.
Shawarar da zan baka, idan an zo maganar wannan yarinya, ka tabbatar da cewa kai baka san ta ba.
To amma ba ka ganin cewa idan aka yi bincike aka gano na yi ƙarya, hukunci fa za a yi min?
To ai gaskiyar ma idan ka faɗa za ka ba da shaida a kotu, domin kes ɗin babba ne.
Gaskiya farar leda annoba ne. Duk shi ne ya jefa ni a cikin wannan matsalar har matata ta yi yaji. Gashi kuma har yanzu tsugunne bata ƙare ba.
Ka dai yi tunani sosai. Ni kaga tafiyata, na barka lafiya.
Farar leda, ke kika tona asirin cefane, abin kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba.
Haba farar leda. Ya kana tafiya kana wage-wage, da ganin wannan wage-wagen naka na rashin gaskiya.
A'a. To uban 'yan tsurku, shugaban 'yan sa ido, sai ka gaya min abin da na aikata.
To mai hali yana fasa halinsa ne? To wai me ya kawo ka nan unguwar? Ka san dai nan ba area mu bace.
A'a, turo ka aka yi ka CID na, ko kuma tsabar sa ido da munafunci ne yasa kake bincika ta? Ko kuma an yi min iyaka a garin nan ne aka ce ga inda zan je, ba zan shiga wani guri ba?
Kaga ni ba wannan bace ya dame ni. Farar leda, ba na son ga ka ƙara shiga matsala ne. Shawara zan baka. Na samu labarin cewa yarinyar nan da ta zauna a gidan Tafida matar aure ce, gudowa ta. 'Yan sanda na neman ta, kuma idan ka san cewa akwai alaƙa tsakaninka da ita, to kai gaggawan yanke alaƙa, saboda wallahi za ta jefa ka cikin babbar masifa.
Ka a'a injiniya, ni ba ni da wata alaka da ita. To wai uban waye gaya ma a gidan Tafi da ta zauna?
Asabe ce kawar matata, na ji suna hira.
Kai, abun duniya baya buya. A zato na ba wanda ya san yarinya nan ta zauna a gidan Tafida.
Shi ma Tafidan na gaya masa ya shiru da bakinsa domin a rufa maka asiri.
Gaskiya injiniya kana ƙaunata, wallahi kai masoyina ne. Wallahi Allah ya ji kan iyaye, Allah ya saka da alheri, Allah ya kiyaye.
To, ni yana baka shawara ka fita daga sabgar yarinyar nan, saboda kwaɗayinka da san abin duniyanka shine yake jefa ka a cikin wannan masifan.
Wallahi haka ne injiniya. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan iyaye. A'a, ai Allah ya jama'a Allah ya. Na gode injiniya. Allah ya saka da alheri, ashe masoyina ne kai. Shawara dai amma gaskiya tsakani da Allah ba zan iya rage zauna ban nemi abinci ba.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, ni ne shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
A sanadin yardar Allah da kuma amincewa da mutanenmu suka yi, cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta ƙara samun lambar girmamawa ta shekara ta 2025 a tsakankanin cibiyoyin magunguna, kamar yadda ta taɓa samu a shekara ta 2024. Muna godiya ga maɗaukakin sarki saboda ziyarce-ziyarce da muke na ƙasashen duniya tare da halartar bita da masana ilimin maganin gargajiya na faɗin duniya wanda duniya ke alfahari da su. Kamar yadda muke faɗa, sabuwar shekara sabon tsari, mun ƙara inganta maganinmu na Kilinza wanda muka ƙara masa suna da cewa Kilinza Plus, wato Kilinza da ƙari. Kamar yadda kuka ji suna, aikin ma ya ruɓanya gida biyu. Duk wanda ke fama da larurar da ta shafi al'aura ko rashin haihuwa ko rashin kuzari ko kuma wata larurar da take sawa ba ka iya biyan buƙata ga iyalinka, Kilinza Plus na cibiyar Annur ya zo da waraka Ta dindindin da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wannan shine HyperQ ɗinmu, ingantaccen magani da yake magance hepatitis A da hepatitis B and C.
Maganin da ke magance matsala ta ciwon hanta a cikin sati 3 kacal da yardar maɗaukakin sarki.
Wannan shine Diafree, maganin da yake magance duk wata cuta ta shuga da yardar Allah. Wannan shine maganin hawan jini na musamman. Ko da a ce ku hawan jinin ya haifar maka da mutuwar ɓarin jiki, wannan zai kawo maka waraka da yardar Allah.
Muna da sashi na musamman da muka ware na ma'aikata domin kula da masu matsala irin na shafar iska ko matsala irin na sihiri. Muna ba da magungunan infection, wato ciwon sanyi, ga waɗanda ba su samu haihuwa ba, maza da mata. Ku riƙe cibiyar Annur a matsayin cibiyar da za ta kawo muku mafita cikin ikon Allah. Wannan cibiya muna da tsari na musamman ga 'yan uwanmu maza waɗanda ya zama cewa sun samu matsala na mutuwar alƙalaminsu ko rashin ƙarfi ko kuma rashin kuzari ko kuma ƙaranci na ruwan sinadari da dai sauran cututtukan da suka shafi ɓangaren mazantaka. In dai kana da wannan larura kuma kana kallon wannan bayanin nawa, ka tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi. Muna da maganin da koda ya mutu, da yardar Allah zai tashi.
Babban ofishinmu yana nan a garin Kano, sai kuma sauran ofisoshinmu da suke a Abuja, Lagos, Maiduguri da Minna.
Muna da sabon ofis da muka buɗe a cikin garin Jos, wato jihar Plateau, sai kuma ofis ɗinmu na Maiduguri, shi ma yana nan yana aiki.
Sai kuma mutanen Daura, mutanen Katsina, mutanen Funtuwa da kuma mutanen Yola, duka mun buɗe ofis ɗinmu a nan wajajen.
A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Tawa, Arlit, Difa, Agadas, Maradi da kuma samar muku da sabon ofishin bada magungunan gargajiya a garin Damagaram na jihar Zinder. Mazauna Chadi, wato muna nan a Injamena. Muna da wakili a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia. A ƙasar Ghana muna nan a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna birnin Duwala, sai kuma birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Mazauna Libya muna nan a cikin birnin Tripoli. Za ku samu magungunanmu a ko'ina kuke.
Lafiya da ku?
Ka fi kowa sanin abin da ya faru. Me alaƙar ka da matar maƙocinmu marigayi Malam Sule?
Wannan wace irin tambaya ce ne haka? Taimako ta nema na bata. Za ta biya yara kuɗin makaranta. Zargi na yake yi ne aurenta zan yi?
Ƙwarai kuwa, saboda na kowa sanin halin ka mai da aure ne kamar ka shiga kasuwa ka yi cefa ne.
To abin da kin hana matan zama a gidan nan, duk yarinyar da na ɗauko na kawo ta gidan nan na aure ta, sai ki kore ta.
Ba ni nake korar su ba. Shi aure rai ne gare shi, in wa'adin sa kuma dole ya mutu.
Ƙarya kike. Ke ɗin nan ke yake korar su saboda bala'in ki da masifar ki. Ke wallahi bara in gaya miki. In Allah ya so da sai Allah ya bani wanda za ta zo ta azzabe ki a gidan nan ta kore ki ma ki ma.
Ai ko ni kuma ina nan ina jira yau zan ga matar da za ta zo ta kore ni a gidan nan wallahi.
Kin ga wanda biye da nake wa iyayena da kaina zan kore ki daga gidan nan. Me amfanin zaman ki da nake da ke a nan? Ko batun wata kin taɓa yi ne a gidan nan muna zaune da ke ana neman zuriya? A'a, kin bi kin addabe ni, kin hana ni rawar gaban hatsi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum, alhajin Allah. Allah ya sa ya fito. Bakwar uba. Wata sabuwa. Alhajin Allah. So nake ka fito in gama da kai. Ni ka san ba zama. Yanzu akwai wanda suke jira na. Salamu alaikum, alhajin Allah. Salamu alaikum, alhajin Allah.
Dan Allah bana hanyar wuce. Sallama ake zan wuce. Zan ki gafara ko haka.
Ina ruwa na da masu maka sallama? Ni ba abin da ya shafe ni da masu maka sallama. Hanni za ka yi wa gorin haihuwa? Ni ke ma da haihuwar? Wannan kuma ba da ni kake yi ba wallahi. Ka san da wa kake.
Da Allah gyara mun.
Za ka dane ka same ni wallahi. Ami lalle ma mutumin ne ya samu kansa wallahi. Hanni kake daddaga murya? Eh lalle kwana biyun nan naga akwai abin da kake ji da shi. Kai kuma haihuwa da kai me zan yi ma da haihuwa da kai? Dube shi da Allah. Za ka da ka same ni ne ma mutumin.
Kaga wancan gidan ma nake ganin ba a sa yan haya a ciki ba. Alhajin Allah.
Kai, farar leda, farar leda. Ungulu ba ke jewa banza.
Ƙwarai ko ba na jewa banza.
To me ya faru ne? Wani gida aka samu mai sauƙi ne ko ku filayen marayu? Ko menene?
Ai Alhaji duk ba wannan ba ne.
To.
Wallahi wata bazawara ce dalleliya irin hannunka. Ƙwarai kuwa.
To, ni ka san farar leda babban matsala ta. Duk macen da na samu ma na aure. Ka san hajiya matan nan ba ta bar mun su kwata-kwata su sau. So shida ina ƙara aure amma dukkaninsu ba sa wuce sati ɗaya.
Haba alhajin Allah. Ai maganar wannan hajiya dan in gaya ma ka samu wanda sai dai ita hajiyar ta fita ta barta.
Ne?
Ba Alhaji, me riƙen me kake? Ai ba Fulatana ce Alhaji, kyakkyawar gaske wadda za ta dinka tarairayar ka tamkar jariri.
To alhamdulillah, farar leda.
Na'am.
Wannan ƙoƙarin da kai mun na ji daɗin sa. Ya za a yi?
A'a Alhaji, wannan ai duk ba wani abu ba ne. In ma yanzu kake so in kai ka sai ka zo mu je, ko kuma in kai ka ta ganka ka ganta. Ku samu wani guri ku kware da kai da ita ko.
To alhamdulillah farar leda. Yanzu abin da za a yi, kaga yanzu nan jira na ake a kasuwa. Zan je kasuwa, amma idan na gama abin da nake na dawo zan zo ka kai mu.
To Alhaji ka banna haka ba.
A kai kai farar leda, wannan bai kamata na baka haka ba, dole dan sami abin da na baka.
Gaskiya fa.
Wannan albishir da kai daman ai to su kaga ungo nan da ta.
Allah alhajin Allah, irin wannan bugun Buhari kai suna ta wahala, amma yanzu ku ba sai muku wahala alhajin Allah.
Kaɗan akwai kashi.
Kuma yanzu akwai wasu fili na marayu. Na marayu ne. To amma suna nan a hannun mai shadda. Yawa, ka san shi alƙallarsa kenan. Ina ganin ko sun ko sun so Allah yadda za a sai da shi.
To yayi.
Ko sun so za a sai da shi.
Kuma sakin ka daban.
Allah?
Sakin ka daban.
Ah, to bari in je. Dama a hannun mai shadda yake, bari in je. Wanda ƙarfin tsaya a ƙwace shi.
To.
Ka san ya saba sai da kayan marayu, ina zuwa. Bari in je Alhaji.
Kai sallama ka daban.
Ba matsala wallahi.
Na dillale yan uwanka daban naka.
Eh to ba matsala, na gode.
Eh yayi To malam godiya nake.
Na gode.
Yawa.
An gaya mun kamar nan unguwan ma kaga baki suna yawan zuwa. Amma kaga ma wancan gidan ma na kamar irin da matsala.
To ni abin da nake so da kai Kabir, ai kaga dai tun da muka zo muke ta neman Ummi ba mu ganta ba.
Wallahi.
Ina ganin ni fa a shawarance me zai hana mu haƙura mai komawar mu Yola, saboda wannan abin yayi yawa wallahi.
Gaskiya dai ni kawo gaskiya ba zan iya haƙuri in koma Yola ba, saboda sai na tsaya tsayin daka na neme ta, in Allah ya sa da rabo sai in ganta. Domin hankali na ba sai taɓa kwanciya ba ko da na koma Yola ba ni da kwanciyar hankali.
Haba Kabir, ya za ka ce za ka bar harkokinka da kake yi gabaki ɗaya a Yola ka zo ka zauna a nan garin?
Haba kawu, ka manta da Kano ita ce cibiyar kasuwancin Arewa? Mu ma fa daga can nan muke turowa a sai mana kaya. Kawai shago zan nema in kama sai in zuba kaya, tunda na riga da na san harka sai in ci gaba da gudanar da sana'ata a nan. Zan nemi gida in kama na haya in zauna a unguwar da momi take. Mutukar tana raye tana zaune a nan unguwar, insha Allah zan ganta. Kawu, karin wahalar da kai. Kai ya kamata a ce ka koma gida kawai ka zauna ka taya ni da addu'a, saboda ka bana so in wahalar da kai.
Kabir, ban ƙi ta taka ba. Bisa binciken da ne na gano a yankin da take zaune akwai wani dillali sunansa Farar Leda, kuma momi ta taɓa zama a gidansa. An tabbatar min da cewa shi mutum ne mai zulama ga kwaɗayi da son abin duniya. In dai akan kuɗi ne babu abin da ba zai iya yi ba. Ina ji a jikina lallai Farar Leda shi ya baiwa momi gidan da take haya. Inda za mu yi dabara mu sa ido a kansa, na tabbatar buƙata za ta biya.
Ai wannan abu ne mai sauƙi kawu, in dai yana da kwaɗayi da san abun duniya, insha Allah zai faɗa tarkon mu. Ta wurinsa zan nemi gida in zauna, ta nan ne zan ji duk abubuwan da yake faruwa.
Kai ma ka yi tunani mai kyau. Abin da za a yi shine yanzu mu garzaya mu tafi wajensa. Ba zan bar garin nan ba sai na tabbatar komai ya ƙare.
To shikenan, wannan ma kaga shawara ce mai kyau.
Mu je mu shirya.
Saboda ai maganar gaskiya ne, saboda uncle wallahi da matsala ne in aka
Sosai mako.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamar sa wajen samun muku magunguna na matsalolinku musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya.
Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman, wato mai gayya mai aiki Digiri Combo, wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina waɗanda suke fama da ƙiba, sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina waɗanda suke fama da rama, suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina waɗanda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement bata tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake, mukan iya aika mutum saƙo.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Farin leda ke kika tona asirin cefane, abin kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba. Farin leda, farin leda, farin leda, farin leda. Haɗin Allah sai ya ciro fari ya haɗa da kala daban. Ikon Allah ya ɗauko na baya ya je ya aje gaban. Mulkin Allah ya ɗau ƙarami ya aje shi a shugaban. Sai farar leda ta bayyana sirri ko ba a ganta ba. Wani ya zama zaman haƙuri da kuntata. Rayuwa ta duniya ba ta tabbata. Farin leda, farin leda, farin leda. Farin leda ke kika tona asirin cefane, abin kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba. Farin leda, farin leda.